To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ta ku ce na Basal Baby Nice gida gida, Asma'un Kamaru, Asma'un Ghana, Asma'un Togo, Asma'un Jamhuriyar Nijar, Asma'u yar mutan Jasawa, ni ce nan dai ta Kaduna ta Kunkumi. To gani dai na ƙara dawowa daga unguwar Sharaɗa inda zan ƙara ɗorawa daga wannan gidan rediyon Dala. To a cikin shirin da ya gabata muna tare da bazawara ta ɗan salo, bazawara mai kotu, bazawara jan wuya, bazawara ƙalubale. To da kaddara wataƙila da ganganci, sai dai abin da kuka ce. A shirin da ya gabata mun ji irin yadda shi wannan mijin ya canja, yanayin abubuwansa suka canja, yake miki gori, ya ce kaza, ya ce kaza, abubuwa da yawa. Har muka zo gabar da kika ce duk wannan abin ba wani laifi ke masa ba, sai dai idan misali wani lokacin in biki girki ba ko rashin lafiya yar ta tashi aka samu akasi biki girki ba, shine zai dinga wannan cin mutuncin, wanda a baya ba haka yake ba. In ya zo ya taran ma biki girkin ba, shi da kansa zai ɗauki yarinya don ya taimaka miki. To daga nan wai me ya ci gaba da faruwa?
To daga nan abin da ya ci gaba da faruwa shine idan ya shigo, ina abinci ko ina kaza, ko ya tambayi dai wani abu da haka na buƙatar rayuwa ko sabulu ko na abu, in nace ai babu. Eh, kin dai kin cinye ke da ƴaƴanki, maslahar kanki kawai kika sani. Kun dai buya kun yi kaza, ni ne dan iska, na rufa muku asiri, na suturta ku, na raba ku da gararin duniya da yawo, wanda ma ya ci moriyarki ya amfana da ke, ya wulaƙanta ki, ya wannan ballantana ne. Gori iri daban-daban, cin mutunci. Dan akwai wata makociya ta ma da mun shaku da ita, tana shigowa. Dan da in tana shigowa ma gidan har ɗari ɗari take, in ta leko ce ai mai gidan yana nan, zai ce ah ki shigo mana, ah ba ki shigo da Allah, ai ni daman ina son wanda zai ringa shigowa ya ɗebe mata kewa. Kin ga ita ba ta da surutu, ba shiga jama'a take ba, ki shigo. Haka dai makociyar nan ta har ta saki jiki da shi, har in ta shigo ma da ni da shi da ita da yara za a yi ta hira ana waye. Take ita ba ma yan nan bace, ita ma bata san kowa ba, yar wani garin ce ta zo. To shine dai ita ma sai muka shaku da ita, ta ce oh ita bata taba ganin miji mai kirki irin wannan ba. Ya zauna ƴaƴa bata san ma ba ƴaƴan nashi ba ne kwata kwata. Sai daga baya dai da abin ya fara canjawa, in yana gorinsa ko yana cin mutunci, ita kuma ta saba ta yi shakuwa da mu, wanda in ta shigo kawai shigowa za ta, in ta zo ta riƙa me yake faruwa, ko kuma ta zo ta tsaya abin ya ishe ta dai har ta tafi, sai ya juya yana kaman zai bata labarin haka. Kin ga na gaya miki ai an yi shakuwa dama. Sai ya dinga ce eh dan bata da mutunci, ni ne dan iska, in fita in je in nemo mata, ni kuma ran da bani da shi sai ta ce za ta yi ta cinye ta hana ni.
Kuma ka ce cinye kenan?
Wallahi ba haka nake ba, in dai ban yin ba ban yin ba, idan kuma na yi koya yake din dai ai zaka ajiye wa mutum dai ko dan dai a zauna lafiya tunda ana tare. To haka dai zai juya yi ta ce to me yake faruwa, in ce wallahi ni dai har ga Allah bani da shi. Aka zo aka yi corona, aka rufe gari, muna zaune, kin ga ko dan lesson ɗin nan da kake ma dole shi ma sai ya dakata, saboda an rufe gari kowa. Eh to a nan fa abu ya ƙara ta'azzara, dan da ina da number yan uwansa da mahaifiyarsa, baki kayan da take so na ba mahaifiyarsa tana ganin kamar ni ce, tunda yanan nemi auren ai bai samu ba. Kowa zai ga in za a yi aure to mutum bai da aikin yi, kuma korarren ma'aikaci ba albashi yake ba, da me za a riƙe maka yakka? To ni ko kin ga ta bakin nashi daban da makoma, dole na yaddan muka zo muka yi auren da shi saboda in samu nutsuwa. To kin ga ai mun bawa juna nutsuwa. To ita a lokacin sai take ganin ai ɗana kowa ne, take dai wannan nuna mana ƙauna ni da ƴaƴana, kowa ya maka ta ce ya yaran waye waye dai haka. To daga baya sai ya zamana sai ya gaya mata ai tunda na ga an rufe gari sai in bari sai ya tafi masallaci, sai in yi abu in wof in cinye. Nace ni ko yanzu daga fitarka ka yi sallah dai a masallaci a idar tare da kowa, har in ɗora girki, har in wannan. Eh to makociyar ta daga ta san halin da ake ciki, in ta ɗan yi abu haka za ta zubo ta ce gashi a ba wannan mai sikila. Ko kuma ni tunda ta ga dai ga juna biyu ga waye, za ta ce gashi kaza da jikin shigo ina yi dai ban san an mai ciki ko zaki yi sha'awarsa. Sai ce ai Allah ya kashe shi, ni na yi na cinye kama me yayi muna ci, ko kuma tsintar wani abu yayi dan na ga ba shi da makoma waye waye haka. Gori, cin mutunci, abun ba daɗi. Na dai san yadda zan yi a lokacin na ɗan sasse da wani abubuwa, na saka jarin kayan gwanjo. Haka zan je in ɗebo kayan nan a kafaran da aka buɗe gari.
Zan je in ɗebo kayan nan in zo in zauna in wuni ina talla. Lokacin kuma wannan cikin ya kai kusan wata 7. Haka zan tafi ni ce unguwanni da dama wanda sai a mota za ka je, amma haka zan tafi ina tallan nan. In nayi tallan gwanjan nan haka zan nemo abin da za a cin. In kika ga na dawo na zo na tadda shi a gida mun yi wasa da dariya, zai mun wanke wanke in abun mutuncin yana kusa. Zai yi shara, yaran nan zai musu wanka, zai sa su su gyara ɗakin su, shi ma ya share mana ɗakin mu. Ni kuma zan je in dawo daga tallan gwanjan nan. Daga inda na sai da kayan nan haka zan siyo mana ko shinkafa rabin kwano, barkono, manja da gishiri. Haka zan zo mu ɗora har da gawayin da za mu yi girkin da shi zan tawo a cikin kaya. In dawo dai haka dai ga gajiya ga komai, haka zan ɗora girkin. Eh wallahi in yi tallan nan. A haka ana nan ana lallaɓawa, ana nan ana lallaɓawa. In na ɗan rage ƙiba cefa nan, kamar na siyo rabin kwano nake siyo yau na zo da gwangwani 4, sai ce ai cefa ne na iya yara na. Na iya mu ne in ce mishi wallahi jarin ne yayi ƙasa in muka cinye. To daga ƙarshe dai da muka cinye wannan jari.
Ya lalace.
Wallahi ya lalace. Muka cinye shi a ciki sai ce to shi kenan tunda abun haka ne shi zai ci da kanshi, zai fita ko gidan makota ne ko majalisa ce ba zai rasa abin da sai ya zamana tsakanina da shi sai gaba. Gaba mai zaman kanta, ba magana, ba jin daɗin rayuwa, ba wani walwala, faɗa ko da yaushe, cin mutunci. Ai ina da shi, ina da ƴan uwa, ba zan ce su taimaka min ba. Na ce sanda nake cikin masifar da kake cewa ka tsince ni ma ba a taimaka min ba, sai yanzu da nake da sunan mai aure. To in biya shi daraja auren nawa nake? Wallahi wannan kalmar ni ma mamaki take bani da kika san arna, yadda kika san ba musulmai ba. Ni ko a wani addinin ban san ana biyan mace ta biya daraja aure ba.
Ikon Allah.
Sai gori, bazawara masifa ce, auren bazawara bala'i ne, ka aure mai yaya ka suturta ta, ita ta tona maka asiri. Ya dinga yi, ya dinga yi.
Wani abu ne wanda bai dace.
Tona mishi asiri shine ba zan yi girki in bashi ba, ko ba zan ɗauki kuɗi in bashi ba, ni kuma ba ni da su ne, in ina da su zan basu ko dan asiri na ya rufu. Haka aka dinga rayuwar nan. Makociya ta ce ita bata taba ganin irin wannan rayuwa ba. Wana kaman ba shi ne wana ba, ki ga faran nan kaza. In ce to ni ma anya kuwa maman wanta ba za ki nemi wani kar ya tambaye ko wannan ba. Ce wallahi ni yanda ban nema a mijin baya ba ya kai ni ga rami. Na ce wannan ma wallahi ba zan nema ba, rayuwar ma ni nawa take. Ga BP ya hauye oba in kumbura, haka zan fita tallan gwanjan nan. In na samu a zo a ce kuma Allah Allah nake yi in samu dan in bashi ma in samu ko za mu shirya in fita daga cikin zulumi da fargaba. Wallahi haka muke muka cinye jarin nan. Daga ƙarshe Allah an ta Asma'u sai ƙungiyar Kiristoci muka koma suke bani tallafin abin da zan ci ne da 'ya'yana. Miji ya bijire, ya haɗe kai da mijin baya, bani da wanda zai tallafa min, ga tsohon ciki, ga yara a gabana, ga bani da yadda zan yi.
Ina mutanen na musu?
Na rantse miki da Allah, na rantse miki da Allah akwai mutumin da babba ne a garin nan kuma ɗan siyasa ne. Masifa da bala'i ta sani na je gurinsa, na ce mishi dan Allah dan annabi ya taimaka mini da ofa, ina da qualification matakin karatu kaza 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 ina da shi. Eh wallahi wallahi mutumin nan shi ma sai ya kawo min hanyar da ba ta daidai ba.
Salon aiki.
Waɗanda suka kai ni ma su ma sai da suka yi nadamar yi min hanya. Don makociyar ta wuce tana da wasu ƴan uwa kuma yana bayarwa yana wannan taimakon. Suka yi mishi bayani ga halin da nake, yace a turo ni, amma wallahi da na zo sai labari ya sha bamba. Sai haƙura ne, duk inda kike tunanin zaka je neman taimako ko neman tallafi, in dai gurin Bahaushe zaka je kuma musulmi dan uwanka a cikin wannan, ban ce babu nagari ba, akwai nagari ba za a rasa ba, amma ni dai har yau Allah bai taɓa haɗa ni da nagari ba.
Inna lillahi wa inna.
Ni kuma na yi wa Allah alƙawari, na rantse da Allah ban yi lalaci ina ƙuruciya ba, Ba zan yi shi ba ina da 'ya'ya.
Inna lillahi Inna ilaihi raji'un. Mun kai haka da duk wahalar da kika sha ba inda kika je aka
Wallahi ni dai har yau in dai ba a mutane a ɓangaren sana'ata da na ce miki ina bin gida gida in roƙa in ce dan Allah in suna da wani aiki ko kitso ko wani abu su taimaka in yi musu, su bani abin da zan je in ci da ni da 'ya'yana. To a irin wannan aka kira ka, kin ga shi kamar sana'a ce da ba kullum ake yin ta ba. Idan wani ya kitso wata sai ta wata ma bata sake ba, wata kuma in ta tsefe sai kan ta wata 3 sai ta ga zai lalace za ta sake. To irin haka in ba irin su ba su ne na Allah ba sa karewa. Ta akwai matar da take taimaka mana don ko ba kitsan ba ma wallahi in ta ga tana da wata faraga za ta kira ni za ta taimaka mini. To amma ni dai har yau Allah bai kai ni inda zan je in dace in kai kuka na da buƙata na ba tare da Allah ya jarrabe ni da wayannan mutane ba. Tare da sheda.
Shi ne wanda ba addinin
sai na yanke wallahi tallahi ba addinin mu ɗaya ba.
Haka suke tallafa mini. Daga ƙarshe ma shi mijin nawa da shi muke zuwa.
Ƙungiyar.
Yi wallahi.
Mun shiga uku.
In karɓo shi ma i karɓo a matsayin ba mata da miji ba ko ban san shi ba bai sani.
Amma sun san addinin ku?
Sun sani.
Allah.
Tunda su ma suna nuna maka tausayawa ne saboda su ji haka ka koma izuwa nasu addinin.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi saboda su jaka suna nuna maka kirkin su da mutuncin su da tausayin su da cewa dan har za su ringa baki misalai. Tunda suke kin taba ganin nasu yana bara. To su ba nasu ba ma na wani ma karɓa suke. Za su miki bayani, su miki da bayani, in suka gama maku bayani da turanci zaki ga in suna tunanin ma da wanda bai fahimta ba za dai a samu wani mai dan ƙoƙari a cikinsu da zai fassara muku.
Kina nufin ki ce ba mutanen mu masu zuwa neman taimako wannan ƙungiyar ma ba mutum ɗaya ba
Wallahi suna zuwa amma gaskiya ba su da yawa. Dan in kika ga kiristan din mutum 100 zaki ga musulmin bai fi mutum uku huɗu ba. Tunda ƙungiyar tasu ma a ɓoye take, a junansu suke tallafa masu nakasarsu da masu rauni.
Su kuma wasu daga cikin mutanen mai sai su je
a cikinsu. Su kuma wata daga cikin nima ai hanya ce ta sa aka nemo min.
Inna lillahi.
Sai da na kai gargarar da wata ta ce za ta yi magana ma zuwa Lagos, sannan a can ainihin babban branch ne suke da shi a gurare.
Illallah Muhammad.
Ƙungiyar tasu a ɓoye take. Wallahi ba kowa ma ya san suna yi ba.
Su da suke taimako, su dai su kawai dai.
Suna taimako, suna sadaka. Kin ga mu yanzu ai zaki ga an yayata ana zakka ana su tasu suna yi Ba sa son a san sun yi saboda su suna nuna cewa kamar in an san sun yi ma bai karɓi ba.
Amma su ba ma sa son a san su. La ilaha illallah.
To mu ne irin wanda ƙura ta kai bango karsa yadda za ka yi.
La ilaha, kuka dimfare su.
Wallahi eh, kuka dumfare su. To ba mu da yawa gaskiya.
Kai, kai.
Dan a lokacin ba za mu wuce a cikin mu zaki ga mutum 100 sama da 100. To amma da ƙyar zaki samu mutum, kuma ma wanda zaki samu ma ko musulmin ne ya zo zaki tadda shi, shi ma akwai yare a jikin shi, amma zallan bahaushe Gaskiya dai ne ce.
ba za ki gan shi. Abin da mamaki.
Wallahi zallan musulmi bahaushe ne wanda yake kuma zaki ga suna da wata irin karewa, su ce kamar yanzu in kana layi bai zo kanka ba lokacin addinin ka za su iya cewa ko kana da buƙatar addini.
Suna dai baka
Eh, suna baka dama saboda a shiga jikinka. Idan ka ce kana da buƙatar hakan za su fito da kai daga gurin su yi maka kwatance, su yi maka kwatancen ka je wani gurin inda zaka je ka gabatar da ibada ka ka dawo. Su taimakon ka za su yi. Daga ƙarshe suna kawo maka buƙatar cewa in ka gane gaskiya ka gane su ne masu gaskiyar, to sai su ja ka.
Kai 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 kai.
Muka je wallahi so biyu kusan uku ma muna zuwa da shi. Za su baka shinkafa, su baka garin kwaki, su baka dawa bita na garin shi na kakke kuɗi, in rashin lafiya ce za su maka dai haka. Muka taɓa zuwa sai mun ce ba za mu koma ba, sai ki ga bala'i ya bala'i, sai ka koma, sai ka je ka karɓo, ka ga abin tsarin bai maka ba, kana tafi kana kuka kana gaya wa Allah ya baka mafitar da ba za ka koma ba.
Sai
In ka shiga wata bala'in ni dai sai na koma. Daga ƙarshe dai akwai lokacin da muka taɓa zuwa wani faɗa da muka yi, shine na farko da shi mijin nawa, gagarumin faɗa. Muka je muka karɓo wannan kaya muka zo ne, ashe wai shi a tunaninsa nasa nasa ne, nawa nawa ne, mu raba girki. Kin taɓa ganin bala'in da za a raba girki mata da miji?
Mata da miji a raba girki.
Ya ce da ba ya taɓa jin labarin za mu kai 'ya'ya gidan marayu ba, me yasa muka fasa? Sai dai mu kwashe wannan 'ya'ya in san inda zan yi. Ga 'ya'ya sun saku da shi.
Sallallahu alaihi.
Damuwar da 'ya'ya nasa shiga a lokacin wallahi bata kai damuwar mahaifinsa lokacin da suka rasa shi ba, saboda sun rasa mahaifinsa suna ƙananu.
Basu san daɗinsa
Ɗaya ita cikin ta nema. To shi wannan shi ya ja su a jiki kuma ya nuna masa ƙauna da shakuwa.
Ya zama uba.
Eh, ya zama uba kuma yanzu a rana tsaka a ce kuma ya zama ba uba ba, to ni kuma ya zan yi da wannan takaici? To daman shinkafar da muke karbowa kowace buhu ɗaya rabin kwano ce a ciki, ɗan ƙaramin buhu ne za a ɗinke shi. To na zazzage shi na dafa, in muka ci ga yara ga ni gashi, kin ga za a ci rabin nan. Ai dan me isa zan dafe shinkafar nan in zo in dafa mai, ina kayan abincin shi? Kuma fa ina dafawa fa muna ci, in zuba mishi mu ci ma tare ma. Sai daga baya ce baya koshi, ai boyewa nake in ya fita mu daɗa. Ni kuma duk to a ina zan ɓoye? A ciki na zan ɓoye? Gidan nan dai gashi ɗaki biyu ne, ni da kai gashi nan.
Duk ka san
A ina zan ɓoye? Ba kayan ɗaki ne da ni ba baka je na ɓoye a ƙarƙashin gado.
Duk abu a bayyane.
Ba Komai a tsirararsa yake, in an aje abu an aje, in an ɗauke shi baya nan.
Kai.
Ina zan je? To sai ya ce ai ko makota zan iya kai wannan munafika ƙawata mu ɓoye.
To.
Haka dai abu ba daɗi. Aka taɓa yin wani irin fidda kai ɗin nan da ake yi na azumi. Aka bani masara, na zo da masaran nan na aji, ina ta murna, masara sama da kwano 10.
Za mu ɗan kwana biyu.
Ana
Wallahi sai sun kushe masarar nan ya je sai da ita.
Ita masara.
Ita masara. Da ne magana ya ce a kayan abincinmu da muka karɓo ina nashi. Na cinye nawa, na cinye nashi, to shi ma nashi ya ɗauka.
Subhanallah.
Shine na fusata na kira mahaifiyarsa na gaya mata, na ce gashi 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 gashi, daman haƙuri nake ga halin da ake ciki. Ta koma baya na ta ci mutuncin shi, dan har ta ce in bai nemo min ma kaya na damun da shi ba, ba ita ba shi. Daga ƙarshe kin san tsakanin ɗa da uwa.
Sai Allah.
Eh, sai ta zo ta yi fushi ta kuma huce, ta zo ta yi fushi ta kuma huce. Ana nan ana nan dai a haka muna ci gaba da rayuwar da babu daɗi. Rayuwa ba daɗi ba shakuwa. A cikin nan ban taɓa zuwa awo ba ko wani magani da zan ce a matsayina na mai BP ko wata kulawar likita duk ban san shi ba. Haka dai ina tafiya da wannan ciki da wannan 'ya'ya muna rayuwa. Ya zama na ba ruwan shi da mu, ba ruwan mu da shi, harkarsa daban harkar mu daban. In wanka ya ɗauke sabulun sai ya ɓoye. In za mu yi mu yi da omo ko da ruwa. In ruwa ne ya siyo shi, in kin ga ya siyo kira mai ruwa, ga tsananin wahalar ruwa. Sai dai ni in fitan je in bi layin ruwa. Haka dai rayuwa ta koma mana har bala'in da muke ciki yanzu. Mu gwammace gwara a baya, tunda a baya ba ni da tsoho ba ciki.
Shine ai.
‘Ya'ya ne. To haka dai muka Za a je a yi wata buga-bugar.
Za a ɗan je a yi wata buga-buga.
A haka dai muke ta rayuwar nan da shi ba daɗi, yau fari gobe tsimma. To amma shi yana da nadama. Duk inda ya kai wata ɗaya biyu ana cikin wannan halin, da kansa zai nemi sulhu. Zai fara jansa a jiki, yaran suna ma ɗarɗar. Zai fara sakan musu fuska, ni ma zai fara yi min magana, ki yi haƙuri wallahi ba yin kaina ba ne. Da ya samu shi ma sai ya samu mafaka. Ba ana ta cewa asiri ba ne, duk wanda ya zo zai mana sulhu ko wani asiri, wallahi hai ba halinsa ba ne. Kaza ne, eh kaza. Shi ma sai ya fake ya ce ai asirin ne, eh sai ya makale aka i cin mutuncinsa san ransa, i cin mutuncinsa san ran shi, shi ma sai ya fake a matsayin asirin ne.
Sai makalewa a
Ai asiri aka mana, amma mu dage da addu'a, mu dage da sallar dare. To shi kuma yana da addini, ko zai yi wannan cin mutuncin, wallahi duk inda aka ce miki 12 ta yi sai asuba ta yi.
Zai ta addini.
Bari eh ba magana muke ba, mun raba ɗaki mun raba girki.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Haka zai zo ya zauna, ya zauna yi ta karatun ƙur'aninsa cikin dare, yi ta sallah, iya karatu iya kuka.
Inna ilaihi
Ni ma in je in yi alwalata in zo in tsaya. Ya tashe ni, dama karatunsa shi yake tashi na. In taso ni ma in yi nawa na fulolan, in yi inda zan iya, in yi wasu a tsaye, in yi wasu a zaune, in yi addu'o'i na, ni ma in nemi zaɓi da mafita a gurin Allah. Yana da addini har ga Allah.
Gaskiya.
To shine fa haka ake ta fama da rayuwar nan, yau da daɗi gobe babu, yau da daɗi gobe babu. Mu kuma abu yana ƙara ta'azzara. Shi ba aiki ni ba aiki, sai dai ɗan makarantar nan da muke ɗan lallaɓawa. Mu zo tare in gari ya waye, baban na sai ya ce min to in lallaɓa shi. Idan fa ya rasa kuɗi, in ya zo ya min wannan cin mutuncin, sai dai ni kuma in ɗauki hijabi na in je duk ɗan da yake lesin a makaranta na, na san ina bin su da kuɗi, sai na je na haɗu ni ma na ɗaga musu hankali su bani in zo in bashi.
Oh, inna lillahi.
Idan na bashi kuma sai mu zauna lafiya.
Kai.
To a haka ma sai ta kai ta kawo, sai mu tafi ma gurin lesson ɗin gaba ɗaya.
Da shi.
Eh, shi ma iya nema ina ya kasa ya tsare.
Ya kasa ya tsare.
Akwai ranar da wasu yara ana bin su kuɗi da yawa har ya kai kusan 2,000. Shine sai aka kora yaran aka ce ya je ya karɓo. Da ya zo sai ya ci karo da ni, sai ce an ce za a yi haƙuri za a kawo. Wallahi da muka tun daga hanya fara min tijara. Cin mutunci, wai ai ya ga sanda ne wa ɗan sigina da ido, na tura shi wani lungu, na bi baya na karɓa kuɗin.
Ki haka akai?
Wallahi ba haka. To ina kuɗin, in na karɓa kuɗin gani caje ni babu kuɗi.
Subhanallah. Shi kuma ya ce ga abin.
Shi kuma ya ce ai sam na je na cinye wannan kuɗi, zan mayar bawa ya je ya gama wahala ya dawo in ce ba a samu komai ba, ni na isa waye waye.
Tare kuke koyar da karatun daga baya?
Tare muke koyawa, wata take dan taya ni sai muka sallame ta. To tunda kin ga ita da ita ake rabawa, to da a raba da ita gwara a raba da ni da shi. Kin ga dai ai Da iliminsa wallahi, yana da ilimi sosai ma.
Gaskiya tunda shi ma yana da iliminsa.
To ai kwan gaya miki haka muke, tunda yana da kusan digiri 2 da masters.
Ah.
Babban mutum ne fa, kawai jarrabawar rayuwa ce. To ni da na zo Allah ya kana a matsayin mafitarsa, yanda yake zaune ɓamɓatakar ina wa zai aure shi in banda ni mara gatan. Ai mun rufa juna asiri, amma wallahi gorin kullum shi ya rufa min, ai shi namiji ne. Shi namiji ne, da haka shi ya rufa min asiri, shi namiji ai har ya mutu ba shi da damuwa.
Baya
Haka dai in gaya miki dai mahaifiyarsa ta cewa shi ita dai yanda ta san ɗanta ba haka yake ba. Wallahi jifa ne, asiri ne, haraba mu ake sanyi, waye waye. Idan ya zo ya zauna ya aje kujera ya fara mun gorin zawarci.
Kai wannan.
Ya fara gaya min illolin zawarci, bazawara ko bala'i. Sai da Allah Ubangiji ya tashi saka min rana ɗaya mahaifiyarsa ta yi mai waya an saki ƙannensa mata guda 3 a rana ɗaya.
Inna lillahi.
Ta ce ita tun da take bata taɓa Ganin wannan bala'i ba.
wa inna ilaihi Duk a rana ɗaya.
Ta ce yau ka ga wance ta zo da safe, wance ta zo da yamma, wance ta zo min washe gari. Duk rana ɗaya. Ita ma wata ta zo washe garin jiya aka yi sakin, nisa ne yana ta ƙara su.
Ƙara su duk rana ɗaya ma.
Rana ɗaya, wani ikon Allah.
Kenan Kin ga sai gori ya zama ɗaya.
Wallahi tun daga ranar har yau.
Ai, kai gori Auren wani ya mutu a gidan kuma akwai wanda ba a aure ba. Akwai wanda Aka saka.
Har yau da kansa kuma yana dama. Ya ce Allah ne ya jarrabe shi.
Ko kina ganin cewa a cikin dangi a ce wai baka da wani wanda kaddara ce wani ai sai dai ka faɗa Allah ko ɗanka ko ƙanwarka ko ƙaninka ko waye.
aka taɓa saka. Ta kira ni take min jaje.
Na kan kai mutum gori akan ka kai ma zai
Na ce mata wance, na ce mata baba, na ce mata wallahi gora wannan masifa da kike ta kuka da ita, kike ta ibtila'i ya faɗo miki. Ita bata taɓa ganin wannan bakar rayuwa ba sai yanzu. Na ce wallahi yana da nasaba da wani. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. Ta ce haka ne. Ta ce, ya ce to wance, ya ce ni kaina aure na uku, ubansa ne na huɗu.
To.
Da kanta ta gaya min. Ta ce kuma wannan bala'i da ya tunkaro mu, ya ce wallahi yana da nasaba da shi.
To Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ka yaye. Allah waɗanda ba su da shi Allah ka ba su, waɗanda suke gidansu kuma Ubangiji ka zaunar da su lafiya, ka yaye mana wannan masifa. Ma sauraro, lokaci ya cin mana, mutara a shiri na gaba.